Mahaifina idan ya kafe akan abu, baya kallon kuɗi, baya kallon ko nasaba abu, kawai shi abin da ya sa gaba nan yake. Saboda kuɗi ba sa sa ya kauce wa doka, tsari, daidai da ra'ayinsa. Kuma ko za a kashe shi akan abu, abin da ya sa a gaba sai ya yi. Magana ɗaya ike yi, baya magana biyu.
To shikenan Ahmad, ni kuma in dai bai amince da maganar wannan auren nan ba, to zaɓi biyu ne.
Ban gane zaɓi biyu ne da ke ba. Zaɓi biyu kamar ya?
Ko dai ka bi ni mu gudu mu bar garin nan a ɗaura mana aure a wani gurin, ko kuma wallahi na sha poison na mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Farida, ke fa musulma ce, ya za ki ringa faɗa irin waɗannan maganganu?
Ban taɓa sanin menene so ba sai da Allah ya haɗa ni da kai. Dare da rana a cikin tunaninka da begenka nake. Wallahi in dai na rasa ka a duniya, to ni ma ba zan ƙara rayuwa ba. Ahmed, ina so kai min alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Kai, Ahmad, wace ce wannan take mana kuka a ƙofar gida? Me darin gamanka da ita?
Baba kaga yana bani labari ne akan wata 'yan makarantarmu da ta rasu, kuma Aminiya ta ce a makaranta.
Oh, oh, Allah sarki. To Allah ya ji kanta, ai kullum nafsin za'iqatul maut.
Wai dama kin iya tsandar ƙarya haka?
To ita ƙarya inda akan aure ce ai ta halatta.
Me a cikin nan?
Wannan kuɗi ne naira miliyan 10 a cikin jakan nan.
Miliyan 10? Na waye? Kuma waye ya kawo su nan?
Na Ahmad ne. Mahaifin yarinyar nan da ka gansa a ƙofar gida suna tare, shi ya bashi.
Yanzu naira miliyan 10 ya ɗauka ya bashi kyauta a kan me?
Ni ma ban sani ba. Ka jira idan ya shigo sai ya mana jawabi yadda ya kamata. Domin waƙa bakin mai ita ai tafi daɗi.
Kai! Ina Hassana, ni fa hankali na bai kwanta ba. Kuma har yaushe ya san waɗannan mutanen da za su ɗauki kuɗi wuri na guga wuri miliyan 10 su bashi?
A'a. In ban da abin kamala, ai rabon kwaɗo baya hawa sama. Allah ne ya bashi.
Kinga, ba fa irin wannan rabon ba ne. Domin ni yanzu tsakani da Allah na firgita. Jikina ya fara tsima. Da akwai ayat tambaya. Ta! Hassana, mu ba a hankali. Anya yaron nan ba 'yan damfara ya haɗu da su ba kuwa?
Kai dai bai kamata ka yanke hukuncin nan ba malam. Ka bari tukunna ya zo sai ya faɗa mana duk abin da ake ciki sai mu ji.
To gaskiyar zance Hassana, kin ga kuɗin nan ba za su kwana a gidan nan ba. Domin shi kansa talauci rufin asiri ne akan a kawo maka kuɗin da baka san daga ina suke ba.
To, ba za su kwana a cikin gidan nan ba malam. Ai ko malam, ni ban ga wani talauci da za a ce wai ya fi rufin asiri ba. Ban gan shi ba wallahi. Yanda kuɗin nan suka shigo cikin gidan nan malam, in dai har aka ce min na Ahmad ne, babu dalilin da zai sa ina gani a fita da kuɗin nan daga cikin gidan nan. Allah, ba zan iya ba. Allah ya rufa min asiri, malam ka ce wani wai a fita da kuɗi?
Gaskiyar zance, ni ba za a yi wannan shifcin gizon da ni ba. Domin kuɗi baka san daga ina suka fito ba, a zo a kawo maka. Kai.
Abin da ya sa ka ga yanzu na tsaya a nan. Ina so ne mu tattauna da kai cikin natsuwa. Yanzu me ake ciki?
Alhaji, Kamar yadda muka tsara, komai yana tafiya daidai.
Amma an sanar da ni cewa mahaifin nashi mutum ne mai taurin kai. Anya kai kana ganin cewa zai amince a yi wannan auren?
Eh to, yanzu gaskiya Alhaji ba zan iya yanke hukunci ba sai yadda muka ga tawa kana da ɗan nasa. Amma fa Alhaji, saboda kafiyarsa da taurin kan nasa shine ake man laƙabi da suna Malam Kamilu Kafaffe. Wallahi Alhaji, duk da yana fama da yau, amma wallahi kuɗi ba sa tsone ma ido. To Alhaji, tabbas ina jin a jikina sai ƙeƙi da wannan auren fa.
Haba Alhaji Cinnaka. Yanzu a cikin garin nan mu haɗa kai da kai Alhaji Cinnaka, a ce akwai wani talaka a cikin garin nan da zai gagare mu? Kuma kar ka manta, shi fa ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ne mai wahala ba. Idan ya ƙi yarda da salonmu na farko, to me zai hana mu bullo mishi ta wata hanya, mu canza wata salon?
Alhajin Allah, ai a cikin salonmu guda 1000, to guda ɗaya muka nuna masa. Ai Alhaji, so nake na ga iyaka gudun ruwansa. Ai Alhaji, ka san fa shi jaki sai yayi tutsu sannan ake fyaɗa masa tsumagiya, sai ka ga yayi nutse yayi tsib.
Amma kai ban taɓa tunanin cewa sakarai ba ne kuma shashasha. Daga haɗuwarku da yarinya kawai sai magana aure, kuma saboda kai sakarai ne ka yadda. Wannan abu fa tamkar mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. To bari ka ji, shi aure da kake gani ba a yin sadaka. Dole sai an yi bincike, don haka ni ba zan yarda da wannan lamari ba sai na yi bincike. Domin ya kamata in san waye shi, kuma daga ina yake, kuma wacce sana'a yake yi. Dole ne in san komai a kansa, shi wannan mahaifin yarinya. Domin ya kamata in san asalinsa kuma in san sana'arsa. Kuma dole ne in san menene dalilin da ya sa yake so ya auren maka da yarsa a cikin ɗan ƙaramin lokaci irin wannan.
Haba baba, ai sun zo da hujja mai ƙarfi tunda Farida ta furta min cewa ta daɗe tana sona, kawai nuna min ne bata ba.
To na ji, ta ce makarantar ku ɗaya. Kai ka taɓa ganin ta ido da ido a makarantar?
A'a, ni ban taɓa ganin ta ba.
To ka ji ko? Ai ba zai taɓa yiwuwa a ce kun yi makaranta ɗaya da yarinya har ku gama makarantar ba ku taɓa haɗuwa ba, wannan zance ne. To zance na farko da zan maka, zan je makarantar taku in tabbatar da cewa yarinyar nan ta yi makarantar ko ku bugi bagiro ne. Idan har ta yi, to daga nan ne zan ɗaga ɗan ba na bincike har na gano usulinsu. Don haka daga ƙarshe yanzu abin da nake so da kai, ka samo min hoton yarinyar kuma ka binciko min sunan uban, in je in yi bincike a kansu. Sannan in tafi in yi bincike domin in tabbatar da gaskiyar lamarin.
Haba malam. To ai wannan matakin naka yayi tsauri da yawa.
Kinga Hassana, ke kin fi kowa sanin waye Malam Kamilu. Saboda wannan halin nawa ake kirana da Kamilu kafaffe. Duk wani abu da zai girma ta gaban idona ba na aiwatar da shi sai na yi bincike kuma na tabbatar. Saboda haka ba zan sake saurara ka akan wannan maganar ba sai ka zo min da waɗannan abubuwan da na tambaye ka guda biyu.
Cikawar zuciyata, sannan muradi na raina, alfaharin so da ƙauna, babu ke na ɗimauta, gwara a ce babu raina.
Gaskiya Ahmad, ka tafka babban kuskure. Ya za ka yi ka amince da wannan auren ba tare da ka yi bincike ba? Gaskiya akwai matsala. Ba tare da ka yi ƙwaƙƙwaran bincike a kan yarinyar nan ba. Shi kansa mahaifin ya kamata a ce ka tsananta bincike a kansa.
To yanzu gashi nan shi ma mahaifin naka ya ƙi amincewa, ballantana wannan matakin da ma ya ɗauka da alama cewa komai sai ma ya rushe.
Haba Muktar, ya Allah zai kawo mana tsuntsu daga sama gashashe, amma baba ya ce ba za mu ci ba. Kuma bari mu faɗa ma gaskiya, shi fa so ba ƙarya ba ne. Ka san cewar yanzu yanzu za ka haɗu da mutum kuma ka ji ka kamu da sansa. Ni a tunanina ba abun mamaki ba ne don Farida ta kamu da suna lokaci ɗaya.
Tabbas hakan yana faruwa, amma a wannan kes ɗin naka gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Ka gaya min cewa Farida ta sai gidan Alhaji Cinnaka kuma ta tura mai kuɗin a akawun ɗinsa. A ina ka ga an sai gida babu mai unguwa, babu shaida? Ta ba shi kuɗi babu takarda, babu sa hannu, babu kuma sa hannun shaidu kuma a rubuce. Yanzu idan ya ce bata ba shi kuɗin ba, tana da hujjar kare kanta? Me yasa ta yi wannan kasadar ta ba shi kuɗi babu shaidu? Wannan tambaya ce wadda ya kamata ka yi wa kanka, sannan kuma ka yi bincike kwakwara a kai.
Ina so ka sani wannan maganar taka ta tayar min da hankali kuma ta jefa ni a cikin zargi gaba ɗaya da waswasi.
To, ai komai na rayuwa lissafi ne, in ka tara sai ka kwashi, har abada lissafi baya bata. Ahmad, ka yi nazari kuma ka yi taka tsantsan, kar ka bari tsalle ɗaya ya sa ka faɗa rijiya.
A'a, wa alaikum salam wa rahmatullah. Kai, san da zuwa.
Yawa, aiki kake?
Ina nan na ta lissafi. Amma tun da na ganki na san akwai labari a bakinki.
Sosai ma.
Ba ni labarin jiya akai.
Abba, komai na tafiya daidai. Dan na je gidansu, na ma biya kuɗin gidan. Kai baka ga yadda mahaifiyar shi ta ruɗe tana farin ciki ba, har da cewa an yi wa mahaifina godiya. Ni fa ina ganin cewa babu wata matsala da za a samu.
Muna da matsala guda ɗaya. Saboda mahaifin shi mutum ne mai tsantseni da bin ƙwaƙwafi. Bayan bin ƙwaƙwafi har diddigi yana bi. Domin maganar da nake gaya miki a yanzu, yana nan yana bincike akan waye ni, asalina da komai nawa. Sannan wani abu, ke kanki yana maganan sai ya yi bincike a kanki, shin wai da gaske ne ma kun yi karatu da yaron?
Subhanallahi. Abba, ta ya za a yi mu iya toshe wannan barakar? Alhalin kuma ka san ban yi karatu tare da shi ba.
Karki damu. Ai duk wannan tunanin da kike yi ki ajiye shi, domin duk wata baraka da za ta bullo to a ƙasar nan babu irin abin da kuɗi ba zai iya toshe shi ba. Ni tuni na gama da wannan ɓangaren, don haka duk abin da Malam Kamilu zai je binciko, to ina tabbatar miki da cewa tuni na daɗe da toshe shi. Abin da nake so da ke, ina so ki ci gaba da nuna wa Ahmad soyayya, soyayya irin wadda zuciyar shi za ta yadda cewa idan baya kusa da ke to ji zai kamar zai mutu. Muna dab da cikan burinmu, kuma ina so auren nan ya tabbata, domin tabbatuwar auren shine zai dawo mana da farin cikinmu da muka rasa ni da ke.
Abba, ina tabbatar maka da cewa in dai hillata, yaudara da nuna tsantsar soyayya da kissa ita za ta sa a yi wannan auren, to insha Allahu kamar an yi shi ne an gama.
Gaskiyar magana, ba na jinki a koda yaushe tawa, amma ina so ki gafarce ni. Tun farko saurin fushina ne ya jawo mana wannan ƙaddara, amma da yardan Allah, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa a tsakanina da ke.
Ai ni ma da nawa laifin, inda ban dakata dokin zuciya ba, Da ban haushi ya kai ni ɗakin kuka ba. Ina so Abba ka daina damuwa, tunda mun riga mun yafe wa juna, kuma kowanne ya gane kuskuren shi. Yanzu muna dab da cikar burinmu.
Hassana.
Na'am.
Yaron nan ya fita da kuɗin nan ya raba su da gidan nan ko kuwa bai mayar ba?
Haba malam, kuɗi suna cikin ɗaki a ace, amma yanzu ya tafi wajen abokinsa, kuma ya ce min in dai ya dawo insha Allah zai zo ya fita da su.
Tunda abin ya zama haka, zan gaya muku wata magana guda ɗaya da kake hashi. ₦20 kacal in aka ɗauka aka yi amfani da ita a cikin gidan nan, aka siyo magi, aka yi abinci, ban yafe ba wallahi.
Haba malam, wa iyazu billah, me ya zafi haka?
To ai ni duk talauci na da rashin da babu ɗina ban taɓa gina tsokar jikinku da haramun ba. Saboda haka ni waɗannan kuɗaɗe ban san ta hanyar da aka same su ba har aka ɗauka aka bai wa ɗana kyauta. Kuma don haka ma yanzu makarantar su Ahmad ɗin zan tafi in bincika in ji da gaske ma yarinyar ta yi makarantar ko kuwa a'a bige ne. Sannan na wuce can unguwar tasu in yi bincike akan mahaifin nata.
To shi kenan, Allah ya ba da sa'a. O ni Hassana, ni dama baba sai da ta gaya min tun yana yaro shi kafaffe ne da jajircewa in ya sa kansa akan magana guda ɗaya. To in ban da abun malam, Allah ya yanke mana kazar wahala, ya yaye mana talauci, ka ce wai kana ta jajibo mana shi. Wallahi bari Ahmad ya da cikin gidan ni, idan har Ahmad ya da cikin gidan nan yana zuwa a raba a bani nawa, domin ni kuɗi yanzu ma na fara cin su, ana ban na an ɓoye, mu za mu ci kayan mu in shi ba zai ci ba. A'a.
Hello. Na ce miki baki da matsala. To shikenan, bara zan kira ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Alhaji Cinnaka, tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alheri ba.
Uwar gida yan mai gida. Ai alherin ne ya kawo ni ko?
Gaskiya ne, tun da dai na san labari ka kawo min mai daɗin ji.
Kwarai kuwa, amma ai ke ba ke na zo da shi ba. A'a, wajen oga kwata-kwata na zo, yana ciki ne? Saboda na kira wayarsa har sau uku amma bai ɗaga.
Ai yana can ofis yana yin mitin da wasu ƙwarori akan batun sabon kamfanin da za su. Ka san dai babu wani abu nashi da yake ɓoye min, ni ce nan wakiliyarsa. Ba na labari me ake ciki.
Gaskiya ne, ai ke kin fi ƙarfin wakiliyar Alhaji, ai ke rabin jikinsa ce. Yawwa, dama na zo na sanar da shi cewa shugaban makarantarsa Ahmad ya kira wani a waya ya gaya mun cewa mahaifin Ahmed ya je ya yi bincike a kanki. An nuna masa satifiket ɗinki na makaranta cewa kin gama makarantar. Kuma a shekarar da shi ma Ahmed ya gama makarantar.
Alhamdulillahi, yanzu kaga mun tsallake matakin farko kenan.
Ai Hajjaju, ki kwantar da hankalinki kamar tsimma a randa. Ke bari ki ji na gaya miki, da ta hanyar Malam Kamilu kafaffe ya bullo, to wallahi sai mun san yadda muka yi muka toshe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah taimake ki, ranki daɗe, kin yi baƙo.
Baƙo kuma waye?
Kuma ya ce mun sunan shi wai Malam Kamilu kafaffe.
Kai shashasha ne, shine ne maka bayani fa baban Ahmad ba. Amma ina fatan bai maka wasu tambayoyi ba ko?
Ni bai tambaye ni komai ba, kawai da ya ce in mai sallama da Hajiya.
Oh, kana ji na, koma ka ce masa Alhaji baya na. Kuma a tsaya ka ji, idan ya tambaye ka ita ma Hajiya ka ce ita ma bata na.
Ina fatan dai bai jiyo muryata ba ko?
Haba, haba Alhaji Cinnaka. Ya za a yi jiyo muryarka daga can alhalin kuma ka san akwai tazara da yawa.
Yau a'a, ka gane? Ina so ka iya bakinka, ka kula da duk tambayoyin da zai maka, kuma ka san irin amsar da za ka mashi kamar yadda ne maka bayani da farko.
To, na ji Alhaji Cinnaka, kuma insha Allah zan kiyaye da kyau. Kuma ka san cewa ni ai a waye nake ko? Kai da gani na ka san ai abu ne aka haife ni, shi dai bai isa ya mun wayo ba.
A to ai na sani dama. Ni ne ma bayani dai kawai akan abin nan, je ka kawai.
Na gode.
Ba komai, je ka. To ke.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Barkanka da warhaka.
Yau.
Da fatan zan iya zama kusa da kai?
Me zai hana? Ai guri na kowa ne. Bismillah.
Kai, Malam, ɗan kawo mana lemukan nan. Dan uwa, ga lemun mai sanyi, saboda zuciyarka tana da buƙatarsa ko don saboda zafin da take cikinta.
Waye ce miki zuciyata tana buƙatar sa?
Yanayinka ne yasa zuciyata ta fahimci haka. Duk wanda kaga ya zo nan ya zauna shi kaɗai, to akwai abin da yake damunsa. Ni ma duniya ce ta ishe ni, na zo nan ne domin na kaɗaita. Ko na samu sauƙin rage damuwan da ke cikin raina. Wataƙila ko ɗan firar nan da muke yi zai sa zuciyata ta samu sauƙi don na samu nutsuwa.
Zuciya ba ta samun nutsuwa face dukkanin wata damuwa ta kauce daga cikinta.
To ai kai taka damuwar mai sauƙi ce akan tawa.
Ta yaya kika san haka?
Dan sanin da Allah ya bani a cikin ilimin taurari shi yasa na fahimci haka. Idan ka amince, zan ƙara tabbatar maka da haka.
Ai ɗazu da na leƙa, ai mutumin nan ko kawo kalata na Indiya wallahi bai fi shi na ji. Wai ɗazu da na je, kin ji me yake cewa? Wai yana da wasu ragowar tambayoyin zai sake zuwa yayi.
Ai bari in gaya maka, idan zai dawo su 1000 ɗauke da tambayoyi 1000, za mu ba shi amsa 1000 daidai da tambayoyinsa. To abin da baka sani ba, dama can ni amarya ce, kawai dai na tafi hutun rabin lokaci ne. Kuma saura sati ɗaya kacal na dawo kan sabon amarci na.
Cinaka.
Alhajin Allah, baka da fitowa Alhaji. Baka da fitowa.
Duk da ba aure akan Farida, ka san ba na so kusance ta a kowane lokaci. Dariyar me kuke haka?
Ya alhajin Allah, to ni ina Farida. Ai wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Dama na zo in sanar da kai abin da ya faru ne. Eh, tsakanin Malam Kamilu ba da shugaban makarantarsa Ahmad. Kuma wallahi Alhaji sai na iske baka na. Eh, na kira wayar ka har sau uku, to amma kuma ya ji baka na. Ya alhajin Allah.
Ko da baka zo ka sanar da ni ba, zan son komai.
Kana zaton akwai wani abu wanda Malam Kamilu zai yi wanda ban san shi ba? Hatta abin da yake faruwa a cikin gidansa tsakaninsa da iyalinsa, ina ji kuma ina gani.
Ta ake kake sanin wannan duk abin?
Abin da baki sani ba shine na sa maƙocinsa ya ɓoye CCTV kyamara a saman katangan gidansa ba tare da ya sani. Har zuwansa da ya yi nan gidan na sani saboda na gani a cikin wayata. Ina bayan gidan nan a zaune a cikin motata ina ganin abin da yake faruwa. Sai da na ga ya tafi sannan na ƙara na shigo cikin gida. A kai kuma Cinnaka, Malam Kamilu ya san ka sosai. Saboda haka abin da nake so da kai, kar ka taɓa yarda, kar ka kuskura ko daidai da rana guda ya san alaƙar da ke tsakanina da kai. Daga nan har zuwa ranar da za a ɗaura auren Ahmad da Farida, ba na so ya san wani abu. Domin ko ya kai wani kuskure, to ka sani shirin ya wargaje.
Ba alhajin Allah, ai ba zan taɓa kuskure ba, kuma ba zan taɓa barin abinci na ya yanke a gidan nan.
Da kyau Cinnaka, shikenan kana iya tafiya, sai ka ji ni a waya.
To ba matsala.
Sai ka ji ni a waya.
To ba matsala. Na gode. To ba matsala.
Har yanzu baka bani amsa ba. Ka amince in baka hujja da gani da idanunka?
Na amince ki nuna mun, amma kar ki kuskura ki yi wani abun wanda ya shafi shirka.
Idan ka yarda da ilimin taurari gaskiya ne, babu shirka a cikin al'amarina. Ɗauki carbin nan, ka ja guda uku. Allah ya haɗa ka da wata budurwa, ɗan shahararren mai arziki, ta siya gidan da kuke haya. Mahaifinta ya baka maƙudan kuɗaɗe. Ya ce ya ɗauke ka aiki a kamfaninsa na sufuri. Shin duk abin da na faɗa ya faru haka gaskiya ne?
Tabbas duk abin da kika faɗa haka ne ya faru.
To magana ta gaskiya, wannan yarinya abokiyar arzikinka ce. Kada ka yi sakaki, ka bari auren ta ya kuɓuce maka. Na gani cewa mahaifinka baya son auren. Duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙarinka ka shawo kansa domin ya amince.
Shikenan, zan yi iya ƙoƙari na akan haka. Baiwar Allah, na gode fa sosai. Dan Allah me sunanki kuma me zan baki na sadaka bisa wannan taimakon da kika yi?
Sunana Husna, kuma ni dan Allah na taimake ka ba dan ka bani kuɗi ba. Amma bacin idan buƙatar ka ta biya, akwai wani taimako da zan so ni ma ka yi min.
Wani irin taimako kike so ne miki?
Ka san na ce maka akwai wata damuwa ni ma a cikin zuciyata. Tabbas za ka iya magance min wannan damuwa. Amma lokacin hakan bai yi ba. Shikenan, mu yi misalin lambar waya, idan lokaci ya yi zan neme ka. To shikenan. Na gode, na barka lafiya, sai na neme ka.
Sauka lafiya.
Malam, lafiya na ga ka shigo haka, kai da ka fita ka bar gidan nan da kuzarinka, amma gaba ɗaya ka dawo jikinka yayi la'asar, me yake faruwa?
Gaskiya ne Hassana. Ɗazu na fita da kuzari na. Bayan na baro gurin aiki, na biya ta waɗansu gurare ne na ga wani abu. Ko kin san menene dalilin hakan?
To in ban da abin kamalan, ta yaya zan sani in ba tare da ka sanar da ni ba?
Ikon Allah, alzanna zambin walau kana haƙon.
Wato duk binciken da zan yi akan Alhaji Kabiru na yi, na kwakula, na murza, na murzo, ban same shi da wani laifi ba. Kuma dukiyarsa ta halan malak ce, kuma haifaffen cikin Kano ne tun iyaye da kakanni. Kuma tabbas Farida yarsa ce, kuma zancen karatu tare suka yi makaranta ɗaya da Ahmad. Kuma zancen da yaron nan yake gaya mun sai ya tabbata, ashe yarinyar nan ta daɗe tana son sa a zuciyarta, ba ta faɗa masa ba.
Ai tun da ka gama bincikenka da bin ƙwaƙwafinka, ko yanzu kawai abin da ya rage a ɗaura auren nan, malam.
Hassana kenan. To me na gaggawa a ciki? Aure aure ne fa na saurayi da budurwa. A saka mana isasshen lokaci wanda ni ma zan samu in shirya.
In ban da abin malam, wani shiri kuma za ka yi? Hmm? Ai shiri an riga an gama yinsa. Yaron nan fa yanzu miliyan 10 tana nan a hannunsa, kuma kai ta banki yayi aji. Me za a jira kuma?
To yanzu abin da za a yi, ya fara zuwa ya haɗo kayan lefe da kuɗin.
Wani irin kayan lefe ma in ban da abin kamala, bayan uban yarinya ya gama mata lefe akwati 12 aka siya mata? Ai yanzu magana ta rage tsakaninmu, kuma kawai magana ce mu tsaye da lokacin ɗaurin aure.
Gaskiya ne. Wato yaron nan ya yi sa'a. Irin wannan ne fa ake cewa arziki kashi.
Wallahi mu ba shi kaɗai ne ya sa'a ba, mu ma kanmu mun yi sa'a. Domin Allah ne ya kawo mana rabon sanadin za mu fita daga cikin wannan halin kakani kayan. Bari ma ka gani malam, ni bari in kira shi yanzu in gaya masa. Ya je shi ya dan ciro wani abu a ciki mu samu yau ko farfesun kaji ne mu dan farfesa ko?
A'a, faɗi da ihu ki daɗa da tsalle. Hassana. Kawai abin da za a yi, ɗauki waya ki buga masa ki ce ya wuce Abbato ya siyo mana madurgujin kansa. A sha dabge.
Ka yanzu kuwa. Au kai kan san kake so? Hey, malam kenan. Ai yau ka ce kunne har wuya. Eh? Ka ce za mu shana. Yanzu kuwa.
Ni ko da zan mutu na yarje da kiraya abar ƙauna. Makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa. La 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 la.
Salamu alaikum.
Salam.
Abokina.
Ya.
Haba abokina, gaskiya ban ji daɗi ba. Ya kana gani na na zo da mota kuma ka san cewar bani akai, ba za ka taso ka taya ni farin ciki ba? Ai kamata yi ka taso ka rungume ni. Ko baka farin ciki ne?
Ya. Ta wani dalili zan taya ka murna bayan na san cewa nan gaba sai na taya ka kuka? Ido ba mudu ba, ai ya san kima.
Ban gane ba. Me kake so ka ce? To wace hujja ce kake da ita har da zaka ce nan gaba sai na yi kuka?